Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa da ku a wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa. Dangance da tsarin da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya zo da shi na gina babban gandari a jihohi daban-daban na ƙasar nan domin bunƙasa noma a Nijar, hanya babba wacce za ta ba da dama ga ƙasarmu ta wadata da isasshen abinci. Dangance da haka nan, a yau ga mu a jihar Maradi, inda kamar da kuka sani, Maradi jiha ce wadda aka sani yau shekaru da dama wajen arzikin noma. Ina aka kwana, ina aka tashi game da wannan magana ta babban gandari? Wani irin tsari aka yi domin cin nasararsa? Sannan kuma manoma waɗanda za su gudanar da wannan aiki, me suka tanada wanda zai iya sa a ci nasarar aikin gabaki ɗayansa? Za mu tattauna akan waɗannan matsalolin a wannan muhawara da muka kira a yau ɗin nan, inda zan ba da dama ga daraktocin da muka kira waɗanda ke kula da wannan aiki su gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya. Bari in soma da dama ta wajen darakta. Bismillah, sunanku?
Assalamu alaikum. Sunana Sa'adu Salifu, ni ne darakta na jiha mai kula da gine-ginen karkara da haɓaka noman rani, wanda ake ce ma génie rural a Faransance.
Masha Allah.
Ni ko sunana Al-Mustapha Ali, ni ke kula da manoman gandari wanda ake ce ma ONAHA na jihar Maradi.
Masha Allah.
Ni sunana Muhammad Kabiru, darakta na jiha na gidan gona Maradi.
Ni sunana Tasi'u Bala, ni kuma wakilin ƙungiyoyin mazauna karkara ne manoma wanda ake ce Plateforme Paysanne.
Masha Allah, kamar yadda kuka ji, tare da su ne idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama za mu gudanar da wannan muhawara a yau ɗin nan, inda za mu tattaunawa akan waɗannan matsaloli da ni bayani tun farko. Amma kamin mu shiga shirin ma gadan-gadan, bari mu ji ta bakin darakitan da yake kula da gine-ginen wato karkara na harkar da ya shahi noman rani ko noma na gandari, cewa da génie rural a turance. Malam wato darakta Sa'adu Salihu, ina aka kwana yau bayan da shugaban ƙasa ya ɗora muku nauyin cewa ku je ku bincika a samu a gina babban gandari a nan Maradi?
Yawa, na gode Malam Bizo da ka bani wannan dama domin in yi bayani bisa wannan ayyuka masu mahimmanci na babban noman rani wanda ake cewa noman gandari, wanda shugaban ƙasa mai girma Général de Brigade Abdourahamane Tiani suka zo da shi wannan tsarin. Kamar in gaya maka inda an kwana, ina son masu saurari su san da cewa wannan tsari na noman gandari ya kasu kashi biyu. Akwai kashi na farko wanda wurare ne sabi waɗanda ba a taɓa noman rani gare su ba, za a gyarawa a yi noman rani domin jama'a karkara su ci amfanin shi. Ɓangare na biyu, wurare ne waɗanda dama ana noman rani gare su, to akwai kayan aiki da sun tsuha, wasu kuma ba su yi da kyau, to su ne za a sabantawa. Yanzu in na dawo ɓangaren sabin wurare, sabin wurare kamar da kuka sani, a cikin wannan shekara ta 2024, eka 2000 ne sabi ake son a gyara a cikin Nijar gaba ɗaya.
A Nijar gaba ɗaya.
Amma Maraɗi an keɓe mata eka 400. To cikin eka 400 da an keɓe, masu noman rani ko in ce manoman jihar Maraɗi suka yi hoɓɓasa, suka ba da eka 735. Kenan haga sun kusa linka abin da ake buƙata. Tunda ana ganin kamar ba za a samu wuri ba a Maraɗi. Yanzu tunda abu ne na tsari shekara-shekara, ba bana ɗaya za a yi ba, sai aka keɓe eka 435 waɗanda za a gyara sabin wurare. Kuma waɗanda suka ƙumshi kamar jiha Madarunfa akwai wuri biyu, Gabi da Bargaja, wanda Gabi tana da eka 120, ita kuma Bargaja tana da eka 100. Sannan akwai jiha Gazawa. Cikin Gazawa akwai eka 105 da za a gyarawa. Sannan akwai cikin Hawan Dawaki, département ɗin Hawan Dawaki, akwai commune ɗin Gazawa, su kuma akwai eka 110 kenan. In ka haɗa an ga wurin huɗu, su suka tashi eka 435. Wannan aiki za a yin shi mataki-mataki. Zancen da nake maka yanzu, wannan wurare na Gazawa da Hawan Dawaki, kwakkin gaza a fara étude, abin da ake cewa bincike a gani shin wurin nan shina noman rani ko ba shi. To da an yi wannan kundi wanda ake ce ma dossier, an kai wannan étude, daɗa sai fara ayyuka. Wannan ɓangaren sabin wurare kenan. Ɓangaren wuraren da za a sabanta ayyukansu, muna da site guda nan wanda ake ce ma Jambali. Jambali cikin commune ɗin Madarunfa ne. Jambali wuri ne mai Kimanin eka 160, wanda dama tun shekara 2017 aka ƙara aikin shi. Manoma sun fara aiki, sai dai kash sai aka akwai karamcin ruwa na a ci gaba da wannan aikin, to sai eka suka dakanta.
Na'am.
Ganin wannan wuri wuri ne mai amfani wanda za a iya ɗiba albarkatun gona sosai, to sai aka zaɓe shi domin a sabanta kayan aikin shi.
Na'am.
Wannan eka 160, magana da ne maka yanzu ana nan ana ta wannan aikace-aikace.
Masha Allah.
Kenan wannan nan ne inda aka kwana bisa wannan ayyuka wanda an ka fara na noman rani na babban gandari.
Masha Allah. Kayan mu sake komawa gare ku, bari mu ji ta bakin darikitan ONAHA na jiha. Saboda idan kuka yi bincike kuka kare takardu komai ya kammala, ku ake ba ku zai ku zartar, ku zo da dankaro da kayan aiki, ku gine wuri ku gyara. Yanzu cikin wuraren da an ce ku gyara din, nawa kun ka gyara, me ya saura, ya ina aka kwan?
To, assalamu alaikum. Yanda dai directeur na general ya faɗe shi, yanzu aikin da ONAHA ke yi bisa kan gyaran gandari shi na gandarin Jambali. Gandarin Jambali gandari na eka 160 gare ta. Yanda an ka kwatanta ta fara aiki, amma sai an ka samu matsala na ruwa. Kenan wurin nan za a yi cewa matsala da ya sa an ka gyara gandarin nan shi na matsala ta ruwa na farko. To wannan yasa yanzu ONAHA ita da kanta ta tashi ta shiga cikin aikin ga don saboda a samu abun da ake cewa rijiyoyi masu ruwa da za su iya sa gandarin Jambali ta yi aiki. Yau dai zancen da muke, ONAHA tana can tana aiki a kan me ake cewa gandarin Jambali. Aikinta bisa kan ga rijiyoyi na ta fara su. Na farko gandarin nan da an ka yi ta akwai rijiya 27 da a bisa gandarin nan. To rijiyoyin nan ba su da ruwa. Yanzu da ONAHA ta zo, ONAHA ta yi kuma sabin rijiyoyi 20. Da waɗannan 20 insha Allahu an ka yi abun da ake ce ma essai de pompage, an ka samu insha Allahu ruwa, an ka ga da rijiyoyin ga duk yanda za a yi rijiyoyin ga 20 da waɗanga rijiyoyi 27 in an gyara su ana samu a samu ruwa isassu a tada gandarin nan. Tunda matsalar ta dai na farko dai ruwa na.
Ruwa ne. Na'am.
Don ka yanzu dai aikin da muke nan gayi kenan. Bancin wancan, bancin wannan kuma duk abubuwa ana sake su. Da in an gyara gandari ai akwai abun da ake ce ma ƙungiya mai ba gyara ba amma kula da gandari.
Masu kula.
Masu kula da kamar manoma da me ake cewa manoma masu noma kuma masu kula da ayyukan da an kai, kamar a ce rijiyoyin nan sai an kula da su.
Kwamiti.
Akwai wuta, dole sai an samu tsarin da zai sa a samu a biya wutan nan dan gwamnati ita ta zo ta gyara muku ku zo ku yi aiki na. Don waɗannan ayyuka ONAHA tana nan tana ta gyara, za ta yi musu wuri da za su zamna. Guda kenan. Na biyu, ta tanada horo na kula da noma kuma da kula da ayyukan nan da gwamnati ya sa ga hannun manoma.
Na'am, na'am, na'am.
Don waɗannan duka ayyuka na yanzu dai ana nan ana ci gaba da aiki. Zan kwatanta ba don saboda abun gaba, don saboda a gane mu dama kahin ma wutan ga an ce mu ida, amma kun san yanda yanayin ruwa yake da ba na damana ba da shi, amma instruction da mun ka samu le 31 août ya kamata mu ida.
Yanayin damana bana ruwa sosai.
To Allah ya sa abun ya yi karhin kowa, insha Allah mun an ka dan dakata dan saba sai a soma, amma ko yanzu ana bisa ana aiki.
Aka ɗan dakata daga baya in ruwa sun yi sauƙi sai a ci gaba. Masha Allah. Madalla, daraktan gidan gona Malam Muhammad Kabiru, idan su Génie Rural suka kare binciken su, ONAHA ta kare aiki, waɗannan gandarruka yanzu batun a sa su hannun manoma ne. Ku a daidai wannan lokaci wace rawa ce za ku taka tare da manoma?
To, masha Allah, Malam Bizu, da wannan dama da kuka ba mu. Sai in ce bayan bayanai da duk abokan aiki na suka yi, mu ɓangaren gidan gona dama aiki ne wanda muna cikin shi. Yau da gobe muna yi horo da ƙaramin gandari zuwa cikin gonakai wanda ake bisan ruwa na damuna. To, wannan babbar husa'a da ta huto da shugaban ƙasa ya huto da ita ta noma masa mayan gandari, abu ne wanda ya zo daidai kan gaba inda ake son shi. Saboda abu ne wanda za a ba mu dama mu 'yantar da ƙasanmu daga duka irin wahalhaloli da muke sha, musamman ɓangaren abinci.
Abinci ba.
Kowa ya sani da cewa abin da ya shahi masara kawo shi ne muke. Har an samu wata ƙasa makwabciya da kwanan nan da ta tashi bayani sai ta maida mu ga 'yan tiyoyin garogo, ta ce kan ma a sanyo, a rihe iyaka, masara da komi kai ya shigo. To kun ga wannan abu ne wanda ya ma duk inda ɗan Nijar yake ya mai zahi. Saboda haka muka yi murna da wannan husa'a da aka huɗu da ita ta manyan noma bisa manyan gandari. A bisa wannan gaba sai in ce mu tsare-tsaren da muke da shirin da muke shine ɓangaren horo. Sabida duk inda aka ce za a noma bisa mayan gandari, dole a tanadi horurruka kala-kala wanda za a ba manoma sabida a ga cewa an cimma guri. Kuma menene guri nan? So ake a wuce noman da za a ci kawai. Muna so za a noma wanda za a ci, za a saida, har za a hidda washe. Don a bisa wannan gaba ne mun yi tsare-tsare mun gama, kuma mun aika duk abin da ya kamata mu aika sama saboda a ƙara tallafa mu da ma'aikata. Saboda ba ƙaramin aiki ba ne ke gabanmu, amma saboda haka mun yi shiri, an ƙara shiri tsaf. Muna jira su ONAHA da Génie Rural da ONAHA su ƙare. ONAHA dama suna ciki. Aikin gandari dama nasu ne, suna ciki. Mu zawwa ne za mu yi mu kama don a yi tahiya gaba ɗaya, saboda guri ne wanda aka riga aka aza na kowa ne. Ba aiki akwai Génie Rural, akwai ONAHA, akwai mu ciki, akwai ƙungiyoyin manoma, kuma ba wai hita ba zami a in mun shiga mun shiga kenan. Haka za a ta tahiya da aikin har mu ga cewa an cimma gurin da gwamnati ta tsara masa kan wannan aikin.
Na'am, na'am.
Abin da nake so in gai nan kuma sai murna da muka yi, saboda kun san cewa abubuwan da aka tsara za a yi cikin wannan mayan gandari, noma ne abin da ya shahi shinkafa, abin da ya shahi masara, abin da ya shahi alkama.
Na'am.
In kuka ɗauka ƙasanmu a duk shekara buƙatar mu ta shinkafa ta kai kusan tan 533,000 da 'yan kai. Mu kuma abin da muke noma bai wuce ba tan 19,000. Kun ga kingin wannan giɓin sai mun kawo shi.
Duk sayo shi ake.
Ba ƙanƙanan kuɗi ba ne ke hita daga Nijar su ta wata ƙasa. To kun ga da wannan program daga kashi 17 da manomanmu na gandari da na Jigawa ke iya kawo ɓangaren shinkafa, za mu je ga kashi 47. Kenan mu kaɗai 'yan Nijar za mu iya noma tan 250,000 da 'yan kai, wanda nan cikin ƙasa za a noma shi, nan za mu saida shi, nan za mu canye shi, har ma a samu abin da za a hidda waje.
Na'am. Masha Allah.
Don saboda haka ɓangaren masara shi ma akwai guri da aka tsara wanda daga kashi 2 da ake samarwa za a kai shi kashi 8. Ɓangaren alkama daga kashi 2 za a kai shi kashi 5. Don tsari ne wanda aka yi, in Allah ya inda aka ƙara aiki aka sa gandari hannun manoma, to insha Allah muna ganin dirgiman mu ta ɓangaren abincin Allah ta ƙare.
Allah ya sa.
Masha Allah.
Malam Tasi'u, lokacin da kuka ji wannan labari aka ce gwamnati ta bullo da maganar gina babban gandari a baku ku manoma ku yi aiki ku bunƙasa noma arziki ya tumbatsa, ya kuka ji?
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kafin in fara zuwa can, babbar godiya ce zani ga gwamnati wagga ta yanzu ta NCP da suka hango suka yi wannan tsinkaye, suka ce a zo a bunƙasa aikin nan na karkara don cin amfanin mutanen karkara manoma. Babbar godiya ce za ni masu, kuma Allah kuma wanga Ubangiji Allah sa wanga guri a cin mashi. Mu daɗin da muka ji ba mu ma san me za mu ci bisa ga wannan alheri da muka ji daɗi. Maimakon yanzu alhamdulillah wannan abu in ya samu kuma ya inganta, wani yawon duniya, wani yaro ya tafi wani wuri, wannan an bar shi. Muna da ƙasar noma, muna da manoma, muna da yaran matasa, akwai har mata duka wanda suke isa wannan aiki.
Sosai.
Alhamdulillah gwamnati da ta kawo gori mu muna miƙa mata godiya, kuma mun ji daɗi bila hadin. Ni ban san ma me za ni gai ba game da daɗin da muka ji bisa ga wannan ci gaba da muka samu na aikata wannan babban gandari da ake cewa za a yi na saboda amfanin mazauna karkara.
Na'am.
Tunda abokin tsawaki da na mazauna karkara, mu in muka zanna yanzu yanzu nan ma zaman da muke mun taso kuna cikin kira na wani reunion ne, wasu mutane ne suke nan ƙoƙarin nan garin Maradi suna son su tattara su ma su ba da eka 100, su ma gudun mu da suka su ba da ƙari.
Ƙari bisa waɗancan 700 da shi da riƙe da.
Eh, yanzu yanzu na kiran da ni taso da na ina muna canza ne suna shawarwari ana sharar a tattara mutanen su ma suna gurin ta ba da eka 100.
Domin jin daɗin wannan abu. Yanzu yanzu nan magana da ake kenan, ina bisa ga wannan magana ce muka taso kenan. Wannan abu mu gaskiya mun ma gwamnati godiya, kuma gaskiya mun ji daɗi, kuma Allah saka da alheri, kuma wannan guri Ubangiji Allah sa cin mai. A nan zan samu dama zan yi wa mutanen nan kamar godiya, service ta kamar gidan gona da Génie Rural, muna aiki tare da su, muna shawara da su, shi yasa kake ganin duk komai namu yana taya, duk abin za su yi sai sun neme mu. To gaskiya shi ma muna musu godiya, kuma Ubangiji Allah sa wanga guri da aka sa, Ubangiji Allah ce mai, saboda gaskiya mutane ne suna nan suna jira, kowa ya zara idanu.
Masha Allah.
Yanzu in ka ɗauka doktor ya magana noman shinkafa, da nan cikin jihar Maraɗi ba mu damu da noman shinkafa, amma wagga program da aka sa da wannan matsaloli da aka samu bana, in ka ce ka diba wannan ta Maraɗi, wuri ɗaya ne ba ganin shinkafa.
A nan Maraɗi.
A nan Maraɗi.
Masha Allah. Darkita, ka ji irin yadda su manoma na jihar Maraɗi suka karɓi wannan tsari, kuma har suna neman ma su ƙara muku wasu ekoki bisa ga waɗanda dama kuke gare a kansu. Yanzu wani tanadi kuka ga za ku yi ko kuma tsarin da za ku yi a samu waɗannan ekokin da duk za su shiga hannunku ya zamana an bincike su, an kasafta su, an san kuma matakan da ya kamata a ɗauka don a soma aikinsu a ci amfaninsu?
Yawa, na gode. Kamar na gaya maka ɗazu, cikin wannan eka 700 da aka ba da da 35, tuni an shiga tsarin eka 400 da 435.
Saura 100.
Sauran 300. Wannan ɗari uku wannan 300 akwai 200 cikin kwamin ɗin Gidan Rimshi, kuma akwai eka 100 cikin kwamin ɗin Ɗan Gulbi.
Ga kuma wasu 100 za su ƙaruwa. Na'am.
Su a 300 ko? To waɗanga abin da an ka tsara ne farko, wanda su kwanaki da gwamnan jiha ya tafi Jambali yiwu ziyara ta ayyukan da ake, akwai mutanen wani gari da ake ce ma Kwantamawa, suka ce gwamnan jiha mu ma ga tamu gudunmuwa. Saboda Kwantamawa wuri ne kusa ga Jambali, suka ce ga eka 100. To ne wannan eka 100n mun karɓi takardun su kuma mun aika mayan mutum ya mai domin a sa su cikin lissafi. Wannan tsari bana ana wannan aiki na sabunta aikin Jambali. Za mu fara nan ɗan lokaci ecid ko in ce bincike da hasashe na eka 235 na Gazawa da Hawan Dawaki. To ka san gwamnati aikin da take tana yi tare da abokan aiki.
Na'am, na'am.
Tunda an ka ce 'yan dambu ya yawa dole a sa mai da yawa.
Dole.
To akwai wani projet wanda ake cewa Pasipa. To na gwamnati ta tsara wannan ayyuka na wajen Gidan Rinji da Ɗan Gulbi, akwai wani projet wanda ake cewa Pasipa, shine zai kula da wannan cinikin, shi zai wannan aikin na Gidan Rinji, binciken da za a yi da kuma Ɗan Gulbi.
Duk binciken da za a yi.
Amma ita Ɗan Gulbi sai 2025, amma Gidan Rinji ita ma bana ne za a wannan binciken.
Na'am.
To da zarar an yi bincike za a miƙa mana wannan aiki kuma mu diba mu ga ingancin shi, mu ga sahihancin shi. To da an cika wannan kundi daɗa kuma sai fara aiki.
Na'am.
Yanzu wadda malam Tasiu ya gai wannan sabon labari ne, mu wurare ba su mana yawa, tunda wannan tsari ne wanda gwamnati ta tsara cikin shekara 4 kenan, shekara ana duk shekara ana ɗiba, kenan kaga abin da za a samu mai dama ne.
Ƙwarai.
Kenan mu shirye muke, ma'aikatan mu ta Génie Rural shirye muke duka wuraren da an kawo mu bincike su, mu dibi sahihancin wuraren in suna aiki. Kuma wannan bincike da muka yi kamar ba Génie Rural ɗake wannan bincike ba, kamar c'est une équipe pluridisciplinaire, kamar mutane ne da dama na ma'aikatan da yawa.
Da yawa.
Duka wa'anga daraktan gidan gona da na gidan ruwa, wannan ruwa na sha hydraulic, da masu kula da wurare kamar code rural da kingin abokan aiki, duka gaba ɗaya ake ta yi wannan bincike.
Nan.
Kenan kaga abu ne wanda ya shahi duka service technique, duka ya shahi ofisoshi da yawa na.
Ofisoshi da yawa ne.
Kenan mu aiki wannan in ma ana iya a ƙaro mana su ikokin, mu shirye muke mai wannan, mu shirye muke mai wannan icid domin ya zamanto mun shirya, mun yi conception, mun tsara, an miƙa ma ONAHA ita kuma ta ci gaba da yan ayyuka, da gudanar da ayyuka.
A shirye kuke, a shirye. Masha Allah. Da aikin, da gudanar da aikin, masha Allah. ONAHA abin nan wajen gudanar da waɗannan ayyukan bayan su nan su waɗanda suke gudanar da tsare-tsaren binciken da komi na Génie Rural, idan suka ba ku kuka zo can kuma a wurin zartar da aikin sai kuka ga akwai wani abu wanda watakila wurin binciken su ba su sa ba, ko kuma sun sa amma bai ishe ku ba yadda kuke so, yaya kuke yi? Tunda ka san shi abin ana tsara a takarda daban, kuma ka zo wurin zartarwa kuma ka iske saɓanin haka, ko kuma ka ga kai wanga ya kamata a yi mai wanga gyara kamar haka?
To, abun da dai zan kwatanta muku game da aikin ga abuna sabon abuna. Don tafiya gaba ɗaya na ake tafiya.
Na'am.
Génie rural da ONAHA tare na ake. Kenan mu ONAHA mun san in an yi gyara, in bai yi ba, muna ke wahala.
Haka.
Don saboda shi an ka damka muna gyaran gandaruka cikin wanga program.
Gandaruka.
Kenan duk abun da bai dace ba, sai mun ce musu wanga a bar shi, a yi abun da ya dace.
Sai ku ai kaza wanda shi na dace.
Don saboda gobe in ma an ida gyara, ONAHA za a ba. Kenan akwai matsala, matsalolin na ita aka to ka gani ko?
Akan ku take take kariya. Na'am.
To shi na abun.
Eh.
Amma abun da nake so kuma in kwatanta ma al'umma, bancin godiya ga CNSP, in kwatanta musu da bisa kan ganduruka ba komi na ake ba. Tsari na adda kwai. Tsari babbar tsari adda kwai. In gwamnati ya yi gandari, gwamnati na zai ce masara za a sa, dawa za a sa, me za a sa. Ba kowane in ka tashi ka tai ka yi abu ba.
Ah.
Tsari na gwamnati na zai ce haka na za a yi.
Kamar yanzu misali ba ta yiwa ni bizo a bani gandari sai in ta ce to wake zan sa inda za a shinkafa.
Eh, eh, eh. A, to tunda to ka gani ko, to haka ne, ko ka ce taba za ka sa.
Eh. Ko in ce taba zan sa a nan.
A gwamnati bai yarda.
Bai yarda.
Eh, sai dai abun da ya ce za a noma shi na za a noma.
Sai abin da ya ce za a. Mm. Saboda
Don saboda shi na kun ga bisa gandaruka tsari na adda kwai, akwai ONAHA, akwai me ake cewa musamman a agriculture, duk waɗannan akwai duk abun da zai sa a yi respectan abun da gwamnati yake so shi na za mu yi nan can ONAHA.
Mm. To na ji su wane ne ke bincike su ce wanga wuri dole sai shinkafa ko dawa, ba shi alkama ko bayan taba ko bayan rogo?
Eh, to wannan yanda dai kun ga Génie Rural ya kwatanta muku, ya ce binciken ga tare da service da yawa an ka yi ta.
Mm.
Akwai service kin agriculture, akwai service génie rural, akwai hydraulic, akwai waɗansu expert kuma da ake ɗauka sai suke a wanga abun ga ya dace da shi.
Oh. Mm.
A yi masara ko a yi dawa ko a yi shinkafa shi ya dace da shi.
Mm.
Wannan duk cikin etudikinsu suna sa shi.
Mm.
Ai mu ko mu ɗauki wannan ONAHA an damka mu sai mu ce manoma to wanga na za a yi. In ka yi abun da ba shi ba mu ce to ka ba mu wurin mu.
Na'am.
Tun da wuri na gwamnati na.
Ah. Na'am. To madalla.
Eh, to haka ne na.
Gidan gona ko a cikin binciken ko kuna daga lalabo ku ce nan ba a yin rogo sai shinkafa?
To, kama yadda director ya gayi, aiki ne na gaba ɗaya.
Eh. Eh.
Har da ma ma'aikatar bincike ake yin shi INRAN.
Na'am.
Don wannan aiki ne na gaba ɗaya muke taya. In aka tsaida kamar yadda ya gayi sai a ba su kundi.
Mm.
Yanzu wannan kundi bisan shi ne za su tahiya.
Na'am.
Ba za a yin kaza ba, kaza za a yi.
Mhm.
Haka yake tahiya. Aiki ne wanda gaba ɗaya ne ake tahiya da shi.
Na'am.
Kowa da inda yake taɓa, amma in an haɗa kundin wuri guda, ONAHA da take cikin gandari kullum da kullum ita za ta kula da kiyaye wannan ƙa'idodi da aka aza na wannan aikin.
Mm. Na'am.
Wala.
Yanzu abin da ya shahi ba da horo ga su manoman da kuma samo iri mai kyau ko maganin ƙwari ko wani menene, ku ko kula da shi ko kuma ONAHA ko wane ne ke?
Wannan ɓangaren mu ne.
Na'am.
Abin da ya shafi tantance iri wannan gidan gona ke da wannan haƙƙin shine muke.
Mhm.
Abin da ya shafi ba da magani daga babban ma'aikata ta Yamai ake kawo magani a ajiye mu shi nan.
Mm.
Mu kuma daga nan sai mu watsa shi cikin department department, daga department a ni da shi commune.
Mm.
Su kuma ONAHA suna nan, director ya sani, a duk lokacin da aka kawo magani za su gaya mun buƙatar su kuma sai mu iba mu ba su. Don kuwa wannan ɓangare ina ga babu wani matsala.
Mm.
Wannan tahiya ta gaba ɗaya haka ake yin ta kuma haka za ta ci gaba da tahiya saboda haka aka so ta tahi kuma haka za ta tahiya saboda dan a samu a cimma duk gurin da aka sa gaba.
Mhm. Na'am. Na'am. A halin da ake ciki yanzu ko kun soma wayar da kan manoma kafin ma ita ONAHA ga kariya, don ka san an ce karen sarani tun da wuri ake horo ne ko?
Eh to, nan Malam Bizu sai in ce ma mu da manoma kullum tare ake.
Eh.
Ba mu taɓa rabuwa da su ba. Horo wannan kullum cikin shi muke.
Mm.
Kullum cikin horo ake ko ta hanyar wannan hanyoyi wannan na sadarwa in akwai wani abin da ke da damuwa da mun gani za mu aika mu ce ga yanda za a yi.
Mm.
Ko kuma duk inda muka samu dama aka gamu da su za a ba da labari. Kana akwai ƙungiyoyi da proje-proje masu tallafawa musamman wanda za su zo su tarda mu su ce to manoma na wuri kaza da suke aiki da su a je a ba su horo. Banda wannan kuma ma'aikatanmu da ke cikwai cikin commune da department bakin aikin su kenan.
Mm.
Inda in kuka ɗauki mushan gona da ke cikin commune Banda ɓangaren gona ba abin da ya sani, shine aikin shi. Ko da yaushe yana zagaye cikin daji, yana ganin abin da ke faruwa. Duk inda ya ga gyara sai ya ce a kawo gyara nan wurin, inda ya ga ɓanna ya ce a daidaita nan wurin. Don da mu da manoma horo ne, abin da nasara ke ce ma an kwancuni babu iyaka. Kawai ta ne ake ana ba da horo, suna kira ga sunan wannan. Kullum wayoyin mu buɗe suke, mun gaya musu ba dare ba rana suna iya kiran mu. Dan wannan muke nan, dan wannan gwamnati ta aza mu amana da muke nan wurin. Kuma Allah ya mana fatan Allah ya taya mu wannan amana da aka aza mu mu ida ta.
Amin ya rabbil alamin. Malam Tasi'u, ganin cewa an tsara komi daki daki tun lokacin da za a ga hili a ce wannan yana yi, a yi bincike, a miƙa ma ONAHA ta gina gandari, har a biyo ta gidan gona a baku horo ku zo ku fara aiki. To ku a ɓangaren ku na ƙungiyoyin manoma, yaya na kuke tsara aikin naku ko kuke tsara manoman saboda kar a samu saɓani wajen gudanar da aikin, abin da zai iya kawo ko tsaiko ko kuma ya ɓata duk tsarin da an kai tun daga farko?
To jama'a salamu. Kafin mu je nan Malam Bizo, akwai wata godiya da nake son ƙara yi. Ga direktar nan shi shaida ne, farkon damuna bana mun Allah da ikon shi da a kawo mashi labari ya ɗauki ta tsutsa nan ga nan ga karkara ta kama dawa duka gaba ɗaya da komi da komi da hatsi da komi.
Kaman a tak oh, a tsutsa ta kama hatsi ko wake? Duka dawa. Na'am.
Aka zo aka ga mai dandanan ya tada mission. Wannan abin gaskiya muna jinjina mai kuma mun gode. Ɗaya rana aka tahi aka je aka yi wannan aiki aka samu cikin kwana 3 wannan abu Allah ya sa ya ɓada wannan abu. Tun warkon tashin shuka.
Masha Allah.
Gaskiya saboda Allah nan ba mu cewa muna godiya.
Masha Allah.
Godiyar mu ta biyu, mu dai gaskiya rabar da mu gani manomi an kawo taki ko cikin kwamin ko cikin karkara an zo an ba mutane irin da mun gane shi bana. To gaskiya ba mu ima iya ga lokacin. Wannan zan yi amfani da shi a matsayina na wakilin manoma, zan yi godiya ga gwamnati bisa ga wannan gudunmawa da suka ba mu.
Takin saida muku aka koya aka?
Wallahi kyauta.
Kyauta ruwa Allah.
Kyauta ruwa Allah aka ba mu taki.
Na'am.
An kai shi komin komin, an kai shi ba inda ba a kai shi ba. Kuma an je an raba, duk wanda Allah ya sa yana da rabo ya same shi. Ko ba gaskiya ba.
Na'am.
Nan gaskiya rabon da ma mu ga wannan abu mu hamma mu mace. Gaskiya nan ina yi mu gwamnati godiya. Sai mu dawo bisa magana ka ta bisa magana tsarin aiki. Shi wanga abu bizo dole ne a matsaya a tsara shi. Tunda abu ne ka yarda na yarda tun tashin farin. Na farko da man dai mu muna sensibilizan manoma. Bisa tun kafin ma wani ga abuwa samu. Ko can mu aiki mu sensibilizan su, mu ba su labari ko muna sensibilizan su bisa kiyayewa bisa abubuwa. Kenan wanga abu in aka zo za an shi. Manoman nan tsayawa ake a sensibilizan su a waye masa kai, wanga abu naku ne, amfanin ku ne, na ɗiyan ku ne, na jikokin ku ne. Tunda ko mutuwa kai gandarin nan in ka tayi jikarka zai ci haushi wurin Kenan wannan gandari naku ne, dole ku tattala shi ba zai samu matsala ba.
Sosai kuwa.
In kun ga wata matsala tun da wuri ku sanya za ku yi, ku zanni ku yi shawara. Mu muna nan, in abin ya hi ƙarfin ku, in abu za mu kai abin gaba mu kai shi gaba. In kun ga abu matsala wata ku ta hita ku kuna ai gyara ta kanin ku za ku ci a ga za mu gyara. Tunda Allah ya sa ya haɗa mu muna shawara da service tsakanin misali kamar Onaha. Onaha dare da rana su suna cikin gandarin nan. Da an ga wata matsala tare da su kafin a yi wani abu ya ji manoma su za su fara tuntuɓa kai ga matsala kaza mun gani.
Tare da ku.
Sai a zo su Onaha su za su ce in wata ce sai su mace a wannan matsala ku tuntuɓe gidan gona.
Na'am.
Gidan gona su ke wannan ɓangare. Da abin da ke akwai dandanan sai aka ga an shawo kan shi ba cikin ruwan sanyi ba tare da an shiga wani ma san me aka yi ta waje ba. Tunda shi gandari saboda Allah malam Buzo abu ne wanda ke amfanin. Tunda yanzu ni misali ina da gona ta, in na ce ni za ni riƙe ta, in yi ina da zero bai saki riƙe shi zani. Riƙe shi zani. In yi irigen shi da kuɗi na da mai da komi da komi.
Mene ne 0.25?
Wuri haka.
Eh.
Kwata eka.
Rabin rabin eka.
Rabin
Kwata eka.
Kwata.
Kwata eka.
a eka, kashi ɗaya cikin huɗu, kwatan eka.
Kwata eka. Kashi huɗu ko.
Eh.
Oh.
To in na ce riƙe ta zani, ni zani sayan ruwa, in ba ta ruwa har lokacin da wani wata 6. In na zo, in ka na gaya ma kuɗin da na kashe sai ka yi mamaki. Amma yanzu wani halin wannan aiki kai bai wuce a tambaye ni jika 15 ko jika 10.
Duka duka.
Duka kuda. Abin da za a tambaye ni in biya kuɗin wuta, kuɗin ruwa. Ni ko amma
Kenan shi hilin a kyauta ake baku?
ka domin ake ba da, gwamnati kyauta take ba da shi.
A na
Ba da ke ba da.
Wuraren suna sun ka ba da.
aza haya ake ba.
A'a ba haya ake ba da ba. Wanda ya ce ma a ba wanda ake ba da haya.
Aha.
Gwamnati kyauta take ba da shi.
Wuraren suna sun ka ba da.
Wuraren mu ne muka ba da su ne aka fasalta mu muka samu aka gyara mu.
Dama suka ba da an ka gyara musu. Gyara
Kuma haka aka maida mu musu.
Masha Allah.
To saboda
Na'am.
Saboda su ba su iya gyara.
Allah da Annabi wannan abin daga shi in kai lissafi. In kai aiki wancan ya kashe wannan zero base ina ya kashe shi ka 250.
Dan ka riƙe shi.
Eh, kuɗin wannan aikin. Amma yanzu ne in na aiki cikin gandari wanda aka gyara, me yasa kaga mutane kowa na ta gudu na ba da hilaye shi?
Ah, an ga riba abin kenan.
Ai ba banza ba ne.
To madalla, madalla director.
Eh.
Mun zo wajen riba abin.
To.
Yanzu a ganin ku kuku da gudanar da bincike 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 na ƙasa da ina da inda za abin nan. Washin kamar wacce shi wannan tsari na yin babban gandari ko kuma wace gudunmuwa ce zai kawo a cikin bunƙasa tattalin arziki?
Na gode, Malam Bizo. Kasan wanga tsari na gandari dama akwai shi tun da jimawa. Amma sai ana mishi ɗaukar sakainan kashi. Paske in ana son a samu incin kai ɓangaren cimaka, dole sai an yi noma mai dama. To akwai su gandarurruka dama, to amma sai ba a Ba a ba su ƙarfi ba kamar wanda ya kamata.
Ba a ba su ƙarfi ba.
Wanga ana yayin zancen na jirata, akwai na jirata, na jirata an jima da yin shi. Shi na buƙata a sabanta mishi kayan aiki, shi na buƙata a faɗaɗa shi, kamar dai ba a yi wasu sabi ba.
Wasu ma an yi banza da su, sun duɗe za ka ce.
To yanzu tsarin da an kai na a ba da ƙarfi ga wannan gandarurrukan ne, saboda akwai banda gandarurruka noma da ake na perimeter, ƙananan perimeter, eka 2.5, eka 1 har zuwa eka 5. To wannan ba ya isa.
Bai isa.
Wannan ko wanda suke noma bai isa su ci Su har su saida.
Su wadata.
In an yi sa'a shi ishe su. To amma sannan aka yi ishi kowa da kowa kuma aka yi waje.
Haka.
Riba da ke da kwai, malam tasu ya haɗa ko zancen in mutum shine zai yin aikin shi ɗaya, to ba ya shi, dole sai gwamnati.
Ƙwarai.
Kuma tsarin da gwamnati ya hiddo, banda famfuna ko in ce somomi wanda ke aiki da lantarki, yanzu wanga cikin wanga sabon tsari sai an ka hiddo famfuna wanda ke aiki da hasken rana, wanda su manoman da zana ai musu wannan tsarin, ai musu wannan installation kin, to babu wani abu da za installation kin ita ce da tsada, amma da an yi ta, to wannan hasken rana ne kawai za a amfani da shi. Don kamar darakta gai, cikin wannan furajuka da an kai akwai furaji 20 sabi.
An rage musu kuɗin biyan wuta ke.
20 sabi wanda an kai, wanda su musamman da hasken rana ne za su aiki. Kuma in kun ka saman tiran za ku gani suna nan yanzu haka ta haƙawa.
Na'am.
To kaga wannan ita ce riba ta farko. Riba ta biyu, can in eka 5 ce an kai magari, to da wuya ma gida guda ya samu kashi 1 cikin 10 ko kashi 1 cikin 20. To yanzu da yake abin mai yawa ne, za ka ga mutum ya samu kamar kwata eka ko kuma kaɗan daga ƙasa kwata eka kaɗan. To ko kaga abin da zai nomawa mai dama na don bai a cinye shi gida ne.
Ƙwarai.
Kenan dole ne wannan abubuwa in an kai su za su sa a ga abkin abu. Yalla abin da nake sai in ƙara ga masu sauraron mu, cikin abubuwan da an ka tanada akwai mangazoji waɗanda an ka tsara domin ajiye maka, don noman ba za a yin shi mana don a ci a canye, a'a, za a yin shi ne don a biya buƙata ta gida ta yau da gobe, kuma sannan kingin abinci an ajiye shi har zuwa gaba, wani ma in an ga akwai hali a hidda shi waje. To akwai mangaza mangaza da an ka tsara za a yi duk cikin wannan perimeter na Jambali. Kuma akwai wurare wanda an ka keɓe wanda za a shanya wata cimaka wadda ita kamin a sa ta cikin mangaza ya kamata a shanya ta, kamar su zogala, kamar su wani irin tumati yakan ga, tunda banda masara da shinkafa wanda su ne babban gurin da an ka sama gaba a noma. To akwai abubuwa ƙanana ƙanana wanda ake shifka wanda su kamar ɗan rakiya ne, amma suna da nasu wuri, kamar su wannan tumatin da nake maka zance da su zogala wanda ake sa bisa iyakar wurare.
Ake sa bisa Iyakar wuri.
To suna da amfanin su, to su ma za su kawo tasu gudunmuwa.
Masha Allah.
Banda wannan mangazoji, akwai wurin tunda wuri ne mai dama, dole sai an kula da shi. Akwai ganuwa da za a yi, tunda wurin kasan bakin gulbi ne. To akwai dogon ganuwa da za a yi, ko in ce katanga mai kimanin marabba'in kilomita 4, domin a kare wannan wuri, tunda ba ta yi a zo a zuba miliyoyin kuɗi ga wuri kuma a bar shi haka nan sake.
Ya saurin lalacewa ba.
Dole sai an yi ganuwa. To wannan ganuwa tana na ana yi tun ma an kusa kare ta.
Na'am.
Banda wannan ganuwa akwai kuma wurare na saboda gaɓar gulbi tana fuskantar zaizaya. Ita ma wannan wurin shi ma za a yi mishi nashi aiki na musamman ake sa duwatsu a ɗarme dan ka gulbi ki zaɗa ya ci wuraren mutane.
Ai abin da za a ɗarme shi kan.
Alhali in ina aikin da na wanda aka yi na ƙananan wannan wuraren na eka 1, eka 2, to wannan tsarin duk ba a yin shi saboda kuɗi masu dama ne aikin ke laƙwamiya. To sai kaga in an yi rashin sa'a ruwa sun zo sun ɓata abu.
Sun ɓata abin ba.
Idan ka ga wannan ita ce riba ta biyu ta wannan babban aiki.
Na'am.
Ribobin yawa gare su.
Yawa gare su.
In ina ce zana zana maka su sai a kai marice.
Bari mu ji ta bakin darikitan Onaha, watakila shi ma wajen shi akwai wata riba ta daban wadda suke ganin cewa idan aka kammala waɗannan gandarrukan da aka fara aiki, musamman ma nan jihar Maradi, arziki zai bunƙasa na noma ko
Mu game da amfani dogon gaskiya, zan ce ba don saboda ina aiki ONAHA, zan ce shi na ya ma dace da 'yan Nijar.
ko na kiwo ma, Na'am.
Dan a samu wuri guda da duk al'umma za su aiki tare.
Na'am.
An gane ko? Don wannan mun san abu gudana zai sa al'umma na karkara su zamna garinsu su yi aiki. Amfani wannan yawon da ake kawai a bar shi kawai akwai shi nan ga Nijar kawai.
Wannan yawon da aka yi na ko barace-barace ko wani abu. Na'am.
Yanda dai me ake cewa ko ga cikin aikin ga kaga yanda ONAHA ya tsara abun, 'yan karkara waɗanda suke kusa suna ake aiki da su. Kun gane, manomanmu da bana ba su yi aiki ba, da suna ake, suna leburanmu, suna da suna muke aiki. Duk aikin da muke bisa gandari sun sani tare da suna ake.
Tare da su. Na'am.
To wannan shine amfani. A samu al'umma a saida su wani wuri su yi aiki.
Na'am.
To na biyu da amfanin da zan abun ga shi na mun san ONAHA ba yanzu na ta fara ga aiki da manoman gandari ba.
Haka ne.
Shekara ina iya ce 50, 50 yana ko in ce 30, 40, 48 haka.
Tsohon kamfani ne. Tsohon kamfani ne. Wani lokaci dai, wani lokaci an sa shi cikin matsala aka manta da shi dai.
To yanzu ta halka kuma tana mahira insha Allah.
Yanzu kuma an tuno da shi an raya shi. Ta halka. Na'am.
To kun gane ko?
Sosai.
Wallahi abubuwan da ONAHA sun ka tanada game da manoman ga surtout agricole musamman, muna da cikin ONAHA service mai kula da horo. Wannan za ku aiki tare dan manoma dole sai an yi abun ga an hada kanunsu su saya wuri guda, wurin da gwamnati yake so. Shi na maksudin a yi gandari. Kuma na biyu na ce muku gandari ka'idodi gare shi. Wanda bai respectan ka'idan nan to kai baka iya zama cikin gandari. To zai sa su ma al'umma su wani babban amfani na su kiyaye da doka. Su kiyaye da doka bisa kan gandari. Tun ka zo za ka gane da akwai doka. Bai kuma a haɗa mu mutum ba in ka shiga gandari da ba wurin da ba gandari na ba za ka ga akwai bambanci.
Haka ne.
Ba komai na mutum ya kamata ya yi ba. Umarni na za ka bi. Wannan ma amfani na ga al'umma kuma amfani na ga hukumomi.
Masha Allah.
To shi dai na.
Yayi. To gidan gona, director ɗin gidan gona, idan waɗannan ayyukan kamar yadda aka ce ana yi a bunƙasa noma, a bunƙasa kaza, ɗazu daraktar yana yi faɗa kamar tun da za a iya samu har a busar da wani ai kaza ai kaza. Daga cikin irin tsare-tsaren da kuka yi babu maganar cewa a yi wasu kamfanoni na sarrafa amfanin, tunda ya kamata a ce an riƙa sarrafa su don su yi daraja
Masha Allah. Masha Allah.
a kasuwa.
Masha Allah. Wannan tambaya ta yi daidai bizu. Ina son kahin in baka amsa zan baka ɗan misali don a fahimci irin alherin da za mu iya samu bayan wannan aiki. In na ɗauki misali Maraɗi kaɗai ce za ni gaya ma, masara kaɗai tsawon shekara 5, wannan ƙididdiga ce da muka samu daga hannun Direction General ta Douane ta hanyar darakta nasu na nan ya tambaya ya bani. Masara kaɗai tsawon shekara 5 daga 2018 zuwa 2023. Saurara da kyau abin da aka sanyo cikin Maraɗi ton 25,569. Da muna irin wannan aikin ya ina ai ba inda za mu taya neman ta. Masara.
Masara kaɗai.
Ton 25,569. Dankali. Dankali wannan. Ba a dankali wanga ɗan gargajiya.
Na tura ko namu na ɗan gargajiya.
Ton 1,591 aka kawo.
Wai, wai. Ce duk kuɗinmu sun tai waje.
Kuɗi na masara wadda aka kawo tsawon shekara 5 miliyar 1 da miliyan 502 da jika 707 miliyar muke ma zance.
Ai shi ne zancen da nake kenan.
Kan nan sai ka zo shi dankali na miliyan 142 da jika 603. Wannan abin da aka kawo cikin shekara 5 kuma abin da ya bi ta hanyar duwan ne.
Na ɓarau ne hanya ba a san ko nawa ne ba.
Eh, na ɓarau ne hanya ba a san ko nawa ba ne. Ba a san ko nawa ba ne. To kaga amfani na hwarin da za a samu ɓangaren noma bisa babban gandari, kuɗinmu su tsaya gidanmu.
Kuɗinmu su tsaya aljihunmu.
Dole ko in muka yi noma muka ci muka wadata, in za mu hiddawa menene za a tunani? Wannan ma tuni gwamnati ta hau bisa wannan nazarin ta hanyar ministar na gidan gona da kiwo, an fara tunanin ya ne za a yi wannan kaya in suka wadata a buɗe kamfuna wanda za a sarrafa su kafin a hidda su.
Na'am.
Kaga wannan babban amfani ne. Akwai amfani da zai zuwa lahiyar mu kanmu ta yaran mu da mu za ta ƙaru saboda za mu noma abin da za mu ci, mu muka san abin da za mu samu shi wanda baya da goba inda ai abin da ake kawo daga waje ban masara wannan yanzu da nake gaya ma Ana kawowa muna ci, ai ba mu san ya ake noma ta ba.
Wanda bai da guba don wasu ana ƙwarai. Ba kun sani ba.
Amma in wanda muka noma ce na, aka ga mun san abin da muka noma kuma mun san abin da za mu ci.
Mm. Ƙwarai. Sosai.
Kaga nan wurin ɓangaren lahiyar mu nan ma za a samu ci gaba.
Ƙwarai.
In ka ɗauki mutanen karkara kansu, mun ɗauki misalin jamɓale da ake zance, eka 160, mutanen da za su aiki bisanta suna da yawa.
Mm.
Wannan kewayen ina tabbatar ma da cewa har ɓangaren makarantarsu boko sai an ga ci gaba.
Mm. Sosai.
Don wata rigima ta jikka jikka biyu kuɗin kojes an ƙare ta.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ai yara da yawa saboda kuɗin kojes ma sai ya bar karatun.
Suka barin karatu ba. Ƙwarai kuwa.
To ka gani, matasa da yawa za su samu aiki nan wurin.
Mm. Mm.
Farashi kanshi na kayan gona, in Allah ya sa abin ya tahi, farashi kanshi za a samu ya zanna, a samu sassabci.
Mhm. Zai samu sassauci ba? Mm.
Kaga ai bana duk irin wahalar da muka sha, saboda mu muka zaɓan mu kanmu 'yan Nijar wannan tahiya, amma wasu ƙasashe makwabta sai ba su fahimce mu haka ba.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Sai suka ce a ku daɗe iyaka, ku hana musu ruwa, ku hana musu wuta.
Mm. Ko ana
Iska kaɗai aka gaba iya hana mu, inda shi ma ana iya hana da wasu sun ce ku rihe famfuna sai su mutu, suka gaba su iyawa.
mm. Da wasu sun ce a kile shi.
To sai mu ce shi wannan noma na babban gandari bizo dukkan shi gaba ɗayan shi alheri ne, kuma kowa zai samu rabon shi cikin noman babban gandari.
Mm. Alheri ne. Na'am.
Bisa wannan wuri ka gani sai mai ma shi shugaban ƙasa da gwamnatin shi godiya, kuma musamman munan Maraɗi aikin da yake tahiya akwai ban hannu 100% da goyon baya na gwamnan jihar, wanda ko dare ko rana su sun sani tun da aka cire zancen grand irrigation, duk inda gwamna ya yi, duk inda ya samu dama zai ce mutane ku kawo hilayenku a gyara muku ku yi noma, kar ku shi komi ku ba da, gyarawa za a yi, yi za a yi.
Mm. Mm. Mm.
Ba irin wancan lokacin ba ne da za a muku alkawali ba a cikawa. Yanzu an wuce wannan.
Mm.
Yanzu aka ce za a yi, yi za a yi, kuma ba wargi.
Za a yi ne. Na'am. Haka ne.
Masha
Masha Allah. Malam Tasi'u, tun da ana ce mana lokacinmu ya yi. A daidai wannan gabar, idan aka ce ka ba da shawara ga manoma da kuma ma hukuma wadda ita ta bullo da wannan tsari, me za ka ce?
To jama'a, salamu alaikum.
Mm.
Cikin dai kafin mu kai ƙarshen wannan jawabi, akwai abin da nake son gama mu dai mutane ko mun ce manoma na jihar Maradi.
Mm.
Directeur shaida ne, ga su shaida ne.
Mm.
Muna da guri muni tunda bana an kowa san matsalar da aka samu tare iyaka.
Mm.
Aka rashin ma iyaka ko mu muka taru ƙarƙashin platform mu ƙungiyoyin manoma muka yi shawara wace gudunmawa ya kamata mu yi mu kama ma gwamnatin nan.
Mhm. Mhm.
Aka ce to abin da za mu yi in watan azumi ya kama, mu zo mu ma mu kawo tamu gudunmuwa tare da su, su ne shaida.
Mm.
Aka yi ana kawo kwamfutar ana saida shi ɗari ɗari kasuwa. Mu muka ce dukkan manomi ya kawo kwamfutar in za a saida ma mazauna mutanen gari dala 60 60. Haka muka riƙa saida shi, muka karya farashi.
Ko ka karya farashin. Mm.
Masu ingiratawa suka kawo banana, suka kawo komi, aka zo nan aka taru aka yi wannan fuwar.
Mm.
Wata guda muka yi muna saida saboda mu ɗauke ma 'yan uwanmu nauyin matsalolin da aka samu an rihe iyakoki. A matsayin mu noma mu muna da gudunmuwar da za mu kama ko gobe in Allah ya yarda, kuma hannu ka hannu ka shige tare da ma'aikatan na gidan gona kanu mu haɗe yake, muna shawara tare da su kuma suna kama mana.
Masha Allah. Mm. Mhm. Mhm. Masha Allah.
Kuma muna da shirye muke mu ma in Allah ya yarda, in abin ne samu ma za mu kawo tamu gudunmuwa dan a samu a haɗe ƙasar daga cikin wannan matsala.
Mhm, mhm, mhm. Masha Allah. Darakta, shawara ko kira na ƙarshe misali.
Kira na ƙarshe da zani shine su manoman da an kama wannan aiki su karɓe shi da hannu biyu biyu.
Mm. Na'am.
Tunda in kana tune na gaya maka wurare da yawa ne an ka ba da, kuma mutane da yawa ke son a gyara musu wuraren su, don hannun jirata akwai wuraren da ke son gyara.
Mm. Mm.
To sai Allah ya sa da nasu za a fara.
Mm.
Kenan wannan abin ya zama musu darasi, ya zamanto sun ba da misali na ƙwarai domin na baya su yi koyi wanda an ka fara da su.
Na'am. Oh, waɗanda an ka fara da sunan su tsaya su kahe kawa su yi aiki da.
Kenan ka a ce ga shinkafa za a shibka su zo su shibka wani abu.
Mm.
Kenan wannan ƙa'idar wadda darakta gai ya kamata su yi aiki da ita. Sannan abu na biyu, akwai tsari wanda ake na ba da ruwa.
Mm.
Tunda mu da ke kula da haƙon ruwa, kamar muna ƙiyasta muga kamar ruwan da ke isa ga wuni, ruwan da ke isa cikin wata, da ruwan da ke isa tsawon wata 3, wata 6.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Kenan an kai wannan tsari na ga waɗanda za su yi ban ruwa yau, gobe an can su yi, wanda gobe an can su yi.
Ban ruwa wanga mako.
Kenan ya zamanto wa'annan manoma sun yi aiki da wannan tsari, kar su yi wasa da shi.
An bi shi daki daki. Mm.
Sannan magana ta uku, akwai kulawa da su kansu kayayyakin wanda aka sa. Na gaya maka akwai sola da ake sa, kwanuka na sola da ake shinhiɗawa da famfuna da wasu abubuwa dai waɗanda ba cikin daji da ake amfani da su har cikin gari ana amfani da su.
Mm. Mm. Mm.
Kenan su sa idanuwa bisa wannan dukiya da za a zuba musu, za a aje musu.
Ajiye zuwa. Mm.
Mu da ma tun harko in zamun concept, sai in zamun tsari, akwai tsari wanda muke yi Wanda ke ba da dama ya zamanto abubuwan nan ba kowane ba ne ma za a gani domin mutum ya zo ya ɗauka. To amma ban da wannan tsari da muke yi, muna son su kansu manoman da ake ma wannan aiki ya zamanto sun kawo tasu gudunmawa, sun sa idanuwa.
Su sa ido.
Duk wani abu da kaga ana cikin gari, to da haɗin ɗan gari ake yin shi, sai da ɗan gari akan ci gari. Kenan in sun haga mutane ɓata gari suna yawo gewayen gandarin nan, to su yi gaugawa su gaya mahukunta, tunda muna aiki kafaɗa da kafaɗa da magabata, musamman FDS, muna aiki da su, duka abubuwan da muke ana ba su labari.
Ƙwarai.
Kenan su kasu yi nauyi, kasu yi ƙasa a gwiwa su gayi domin ya zamanto an tsaye da wannan ɓanna.
Na'am.
Magana ta ƙarshe da zani godiya ce. Godiya ga shugabannin ƙasa da suka hito da wannan tsari. Ba sai na koma baya ba na bayani wannan tsari, mutane sun san amfanin shi. Daga yanzu son muke a ce zance na a kawo abinci babu shi, sai dai mu mu kai.
Na'am. Allah ya sa.
Kenan kaga ba ƙaramin gudunmuwa ba ƙaramin ci gaba na.
Ci gaba gudunmu. Ƙwarai.
Kenan muna ma shugabannin ƙasa, shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani godiya da ya samu wannan husa'a na wannan gandurruka kowace jiha, ba jiha guda ba.
Haka ne.
Tare da shugaban gwamnati Lamine Zeine, ministan kuɗi, da kingin ministoci da suka daha ana nan aika, da ma duka cikin jihohi gwamnatoci, gwamnan jiha musamman nan Maradi, kamar darakta ta gayi, shina ba da kuzari bisa wannan aiki na noman rani. Don duk inda ya zo sai ya yi wannan bayani na noman rani, kuma yana ƙara mutane ƙarfin gwiwa da su kawo tasu gudunmuwa.
Na'am.
Don ko wannan shine magana ta ta ƙarshe.
To madalla. Daraktan ONAHA, shawara ko kiran ƙarshe?
To, To, kiran ƙarshe na gare ni. Guda dai shina ga manoma da gwamnati yake zo ya gyara ma wuri. In gwamnati ya gyara muku wuri, ya kamata mutane su mai da himma akan aiki. Guda kenan. Abubuwan da ke cikin gandari a kula da su.
Kayan da an kasa ka a ɓata, ka a ɓata.
Kayan da an kasa, musamman su solar, su abun ga dole sai an saya saye. Kuma noma a yi shi yanda gwamnati tsarin da an ka kawo a yi noman haka nan.
Tsari yake.
Na biyu, godiya na gare ni zuwa ga mahukunta, musamman le président du conseil, shi na Abdurrahman Tchiani, da le président abun ga le chef du gouvernement, su ma ina musu godiya da sun ka samu tsarin ga. Ina godiya kuma da DG kin ONAHA da shi, me ake cewa da yake saye, kuma il est à 100 à l'heure, manoma su san da wanda suke gabanmu ils sont à 100 à l'heure, su tashi abun ga su shirya, su ma su tai 100 à l'heure.
Yake tsaye da aikin.
Oh, kina to kowa ya sa haka ne, ayi aiki donc shine.
Yadda ya tsaya tsayin daka, kowa shi ma ya tsaya tsayin daka a yi aiki kan gaskiya.
Oh, to mashin.
Masha Allah, masha Allah. Sai director, shawara ko kiran ƙarshe?
To ni kira da za ni sai in kira duka ga manoma. Mu haɗe kanmu wuri guda, mu tsaya mu yi aiki da gaskiya don mu cimma gurinmu, mu ceci ƙasanmu, mu hidda ƙasarmu. Kowa ya gani abin da ya faru bayan 26 ga watan Juye. Ba a taɓa tsammanin nan ƙasar ba muna iya korar mutanen Horanshi, ba a taɓa tsammanin ba muna iya korar mutanen Amurka, amma yau mun aikata shi kuma ta zanna ta tabbata haka nan.
Na'am.
Ƙasarmu mun anso ta daga hannun wanda suke ganin da suke da ita.
Na'am.
Ƙasa ta zama tamu yanzu. Sabida haka wannan aiki na babban gandari mu kai ƙafa zai zama alheri gare mu.
Mu kashe ƙafa ba? Insha Allah.
Za a waye saya ɗan Nijar sai ya ci, sai ya sha, sai ya hidda, ku ji har ya saida.
Allah ya nuna mana.
Wata ƙasa da take tamuƙa da teku take ta mukuri, an waye sahiya ba a je ko ina ba, yanzu ƙasar nan ita ke neman mu a buɗe iyaka. Dan 'yan Nijar su san muna iyawa.
Ƙwarai.
Duk abin da muka sa kamar Allah ya muka yi tsaye tsayin daka tare da goyon bayan ma'aikantanmu a kowane mataki tun daga sama har ƙasa, to insha Allah za mu cimma guri kuma za a kai mu abin da ake so.
Na'am.
Wannan shine kira da ke gare ni ga duka manoma, ga ma duka 'yan ƙasa. Yanda muka yi tsaye ta farin, to mu ci gaba da tsayuwa haka nan bisa duk abin da muka sa mu gaba don mu ga mun cimma gurinmu.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan muhawara ta yau. Muhawara wacce muka gudanar a game da maganar gina babban gandari a duk faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar.
Hasali ma a nan Maraɗi, inda muka zo domin ziyarar gani da ido da kuma tattaunawa da manoma da ofisoshi daban-daban na gwamnati waɗanda suke kula da wannan aiki. Kamar yadda kuka ji a wannan muhawara, kowane daga nasa ɓangare na aiki ya yi bayanin inda aka kwana, ci gaban da aka samu, kuma irin unhwanin da wannan aiki na Babban Gandari zai haifar ma al'ummar Nijar baki ɗaya, hasali ma nan al'ummar jihar Maraɗi, waɗanda a wannan karo sun nuna zarumta da jajircewa wajen ba da hilayen da ya kamata a ce an gudanar da wannan aiki, wanda ba shakka zai ƙara tsokar tattalin arziki na wannan jiha har ma na ƙasar mu Nijar baki ɗaya. Da fatan manoman Maraɗi za su kahe ƙafa su bi sau da ƙafa kamar yadda daraktocin suka ce ƙa'idodin da aka shinhiɗa saboda a ci nasarar wannan aiki, da kuma fatan sauran manoma na Nijar su ma za su yi koyi da irin manoman Maraɗi, su zo su ba da hilayensu a gyara, kuma su kahe ƙafa a yi aiki tare da su hannu da hannu da hukuma da mazauna karkara da masu garuruwa. To insha Allahu Nijar za ta hidda suhe a wuta, Nijar za ta hita kunya, kuma za ta yi aikin a zo a gani. Sannan kuma duk wani mai lissahi a nan ƙasar zai ce gwara da aka yi wannan juyin mulki ya zo daidai ga irin yadda 'yan Nijar suke jira kuma suke buƙata su dukufa ga aiki wanda zai taimaka musu ci gabansu da kuma kyautata halin rayuwarsu. Saboda haka daga nan birnin Maraɗi, sashen Hausa na Télé Sahel ke muku Allah ba mu alheri. Assalamu alaikum, sai kuma a wani jiko idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu.